Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da bisa al'ada kan tafi da ra'ayi na 'yan siyasa na ƙashin kai dogaro da sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya bada dama. Sunana Salisu Baffayo ke muku lale marhaban da dawowa cikin wannan shiri bayan hutun sallah babba da aka tafi, kuma ina farin cikin gabatar muku da abokin aiki.
Adamu Suleiman Muhammad. Mai sauraro, barka da wannan lokaci.
To Adamu, barka da dawa.
To Salisu, da fatan an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah, sai godiya.
To Allah ya karɓa mana.
Amin, tun ana saura sati ɗaya.
To ga shahara an yi an wuce. Ta wuce ta bar wawa da bashi, in ji masu iya magana ko?
Babu shakka. To Allah ya karɓi ibadunmu kuma ya maimaita mana muga tabbatin baɗin baɗaɗaɗa.
Amin amin.
To kaga dai bukukuwan sallah ba su hana gudanar da sha'ani na siyasa a ƙasa, a jiha da ma matakai na ƙananan hukumomi ba.
Kai tsaye kaga mataki na gwamnatin tarayya, idan muka leƙa jihar Legas inda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sallar ta gudana ne kamar yadda aka saba da karɓar gaishe-gaishe daga wasu daga cikin 'yan siyasa da suke ƙasar nan da kuma a wasu jihohi daban-daban.
A irin waɗannan ziyarce-ziyarce na gaisuwar sallah akwai tawaga daga majalisun ƙasar nan, tagwayen kenan.
Majalisar wakilai da ta dattawa.
Kwarai da gaske, sun kai wa shi shugaba Tinubu ziyara ta barka da sallah ƙarƙashin jagorancin Godswill Akpabio da kuma shi mataimakin sa Sanata Barau Jibrin.
Haɗi da mataimakin shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya wato Benjamin Kalu.
A yayin wacce ziyara, Bola Tinubu, shugaban Najeriya kenan Adamu, ya yi waɗansu kalamai masu ɗaukar hankali.
Shine batun da ake ganin yana ta addaban Najeriya, wato shine matsin tattalin arziki da talauci da fatara da take addabar ƙasa.
Yake ganin cewa ba wai iya Najeriya ce ke fama da waɗannan matsaloli ba, a'a, wata matsala ce da ta game duniya.
Wanda yake kallanta a matsayin ruwan dare.
Gama duniya ko?
Kasan bai gushe ba, Salisu, ya ci gaba da cewa tuni gwamnatinsa ta himmatu wurin taka rawa domin ta ga taka ƙarshen wannan hali da 'yan Najeriya suka tsinci kansu a ciki.
Na fatara da talauci, amma ya ce ɗaya daga cikin hanyoyin shine kawo ƙarshen 'yan ta'adda, 'yan bindiga da kuma masu garkuwa da mutane, waɗanda su ake ganin suna hana manoma gudanar da sha'anin noma domin bunƙasar abinci a ƙasa da ma waɗanda ake iya fita da su ƙasashen ƙetare.
Cikin jawaban na shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nemi haɗin kan su zaurukan majalisar tarayyar Najeriya domin su zo a gudu tare a tsere tare, haɗi da su kansu 'yan ƙasa, wanda yake kallon kowanne akwai rawar da zai iya taka domin a ga an ka ƙarshen matsalolin da suke addabar wannan ƙasa tamu.
Ka san matsalolin Najeriya Adamu, har kullum idan ka ce shugaba ne kaɗai zai iya gyara ta, to ba kai masa adalci ba.
Gaskiya ne, gyara ne da ni da kai da ke da ita, kowa yana da rawar da zai iya takawa.
Babu ko shakka, ko batun cin hanci da rashawan da ake ganin shi yafi komai taka rawa. Adamu, idan kowa zai sa wa zuciyarsa sai ya yaƙe shi, to babu ko shakka zaka ga an samu sauƙi akan irin waɗannan matsaloli da a yanzu haka suka yi
Wasu ma suna kallon mafi yawan lokuta waɗannan matsaloli suna farawa ne daga ƙasa sai su sama.
Kwarai da gaske. Ah to daga ina ake samun shugabannin Adamu? Ai tsakaninmu ne mu talakawa. A nan ne wani zai fito ya gwagwarmaya bayan ya yi karatu ya fito har a ga ya cancanci a zaɓe shi, kuma idan ya je abin da ya tafi da shi da ƙasa kusan shi za a gani a matakin shugabanci ko wakilci da yake wa al'umma.
Babu shakka. Kasan tuni wasu daga cikin 'yan ƙasa suke ta ƙoƙarin su ma su ga sun taka tasu rawar domin a ga an tsamo kitse daga cikin wuta.
Daga cikin masu irin wannan gwagwarmaya akwai Comrade Sagir Yarima, wanda yake shugaban cibiyar yaƙi da 'yan daba da kuma bangar siyasa, kazalika mai rajin kawar da yunwa a Najeriya.
Ya ce halin da ake ciki abin takaici ne duba da ɗimbin tarin arziki da Allah ya yi wa Najeriya, amma al'ummar ta suke samun kansu a cikin wannan yanayi marar daɗi.
Ya ce abin kan babu daɗi kuma ya zama dole a tashi tsaye wajen yaƙa fatara da yunwa, tunda ya ce ai a sanadiyyar su ne ma ake yawan samun faɗace-faɗace na daba da ta'addanci a tsakanin al'umma.
Allah ya jarrabe mu a ƙasar nan muna fama da yunwa da fatara.
Abincin da ɗan adam zai ci, mataccen abinci wanda da in ko kallonsa ba za ka yi ba, yau shi ya fi ƙarfin talaka. Ce garin masara zai koma 2,500, garin kwaki 2,500 da 400, wake 6,000, shinkafa 5,000, lokal shinkafa wacce za a iya kiranta da afafata ko cikar ka mutu za ka siya ta 3,700. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lokacin da ɗan kasuwa ya karye, ma'aikacin gwamnati ya talauce, albashinsa ba zai iya masa maganin matsalolin rayuwarsa ba. A ce yau shine yanayin da al'umma suka tsinci kansu a ƙasa Najeriya. Allah ya halicci ɗan adam ya ci ya sha, kuma sai ya ci ya sha ko ta wace hanya. Kaga wannan yana da alaƙa da tsaro. Sannan kuma basic need na ɗan adam shine ya ci ya sha. To idan ya rasa wannan akwai matsala. Idan da yunwa to maganar zaman lafiya a kowane mataki babu shi a cikin al'umma. Duk ƙasashen da suka ci gaba muna gani ƙasashe masu tasowa irin namu na Afirka, third world country, gashi nan za a ga ba su iya barin abinci ya fi ƙarfin al'ummarsu ba. Kana mulka al'umma ne ba tare da ka danne su ta kowane hanali ba. A Najeriya ta kowace hanga, ta kowane yanayi da zamu rayu, an danne al'umma, an danne talaka kansa, mai kuɗin kokawa yake tsorata shi wannan yanayi yake. Illolin wannan abubuwan da muke faɗa shine yau kaga ɗan uwa ɗa da uba, uba da 'ya'yansa, yau 'ya'yan nan ya kasa control ɗin 'ya'yansa saboda yunwa, saboda ba zai iya ci da su ya shayar da su ba. Kaga iyaye kishi na ɗan Bahaushe yana so ya taimaki ɗansa, in ya dawo bayan abinci ya to masa da abin kwaɗayi. To yau ta abincin ma sai abin da ya samu, wani ya ci so ɗaya, wani ya ci so biyu. Ɗan abin da yake ƙara nishaɗi tsakanin mu da 'ya'yanmu yana nema ya fi ƙarfin mu. Kaga an haddasa mana gaba tsakanin mu da 'ya'yanmu. Yau tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, ya zo kai baƙi, ɗan uwa da maƙoci da abokin arziki, wannan abin yau ya gagara, tsoron bakon kai. To ba za mu riƙe hannu muna gani ba ana bautar da mu da yunwa.
Comrade Sagir Yarima, shugaban ƙungiyar da take yaƙi da bangar siyasa da kuma harkokin wayar da kan al'umma akan abubuwan da suka shafi siyasa.
Hamma da yaƙi da yunwa. Ko? To kazalika Adamu, a mataki na jihar Kano akwai 'yan siyasar gidan Shehin Malami Ibrahim Khalil.
Gaskiya sun faɗaɗa. Inda muka karɓi bakuncin Ibrahim Ahmad Muhammad.
Wanda ya zo da ba da shawara ga gwamnatin jihar Kano kan dokar ta ɓace da ta sanya a fannin ilimi, tare da koke kan halin kunci, matsi da tsadar rayuwar da al'umma ke ciki.
Musamman ma al'ummomin da suke zaune a yankunan karkara, wanda yake cewa ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki na gaggawa domin fitar da su daga wancan yanayi.
Kwanan nan gwamnati ta ayyana dokar ta ɓaci akan ilimi, a inda ta zayyana waɗansu abubuwa da za ta yi kamar haka: gina azuzuwa, yunifom, ba da abinci da ɗaukar sabbin malamai. Tare da dukkan girmamawa, muna ganin waɗannan ba su ba ne top priority ba akan ilimi. Abubuwan da suka fi waɗannan muhimmanci su ne sake duba akan curriculum da ake da shi, sai an zazzage shi, an canza masa shiri ta yadda zai dace da mu, ya zama cewa karatun da ake bayarwa a makarantu zai iya warware matsala, ba wai yanzu da ake garbage in garbage out ba. Na biyu, gina malamai da ɗalibai. Malamai a yi subsidizing rayuwarsu da ba su horo da samar musu da duk abin da suke buƙata na kayan aiki. Ɗalibai kuma a samar musu da tsarin da zai gina tunaninsu akan karatu domin warware matsala, sannan su ma a yi subsidizing rayuwarsu. Kira ga gwamnati, shin anya gwamnati ta san halin da al'umma suke ciki yanzu kuwa? Ko kuma dan ita bata da matsala akan shinkafar da za ta ci ko masarar da za ta ci ko magi da za ta siya? Fi sabilillahi, al'umma suna cikin damuwa da kunci. Ya kamata gwamnati ta samar da tsarin da zai kawo al'umma sauƙi a wannan rayuwar da ake ciki. Abin takaici ne a ce al'umma suna fama da rashin ruwa, suna fama da rashin wuta NEPA, kuma ga Allah ya hore mana rana da za a iya samar da wutar lantarkin nan da rana, ga bola da muke da ita. Gwamnati ta yi tunanin yadda za ta canza abubuwan nan zuwa ga abin da zai amfane mu. Sannan mutane suna fama da matsala ta tattalin arziki, mutane sai sun fita za su nemi abin da za su ci. Bayan sun fitan ma tsarin ya lalace ta yadda kuɗin ba sa samuwa. Ina za mutane za su sa kansu? Gwamnati ki tunanin yadda za ki samar wa al'umma ki sauƙi.
Matashi Ibrahim Ahmad Muhammad kenan daga siyasar gidan Shehin Malami Ibrahim Khalil, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC.
Da yake muna cikin jihar Kano, a cikin wannan makon ne a farkonsa a tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wasu kalamai.
Waɗansu kalamai ne da ake ganin sun yamutsa hazon siyasar ba wai iya jihar Kano ba ma har da ƙasa baki ɗaya. Tunda kaga ai zargi ne
Ya jefa shi ba akan wasu da yake tunanin suna nema su kawo wa jihar Kano koma baya.
Magana ce ta abubuwan da ke faruwa akan dambarwar masarauta, wanda yake ganin kamar ita gwamnati Da kuma jam'iyya mai mulkin gwamnatin suna ƙoƙarin haddasa wani al'amari da zai iya haifar da sanya dokar ta ɓaci a jihar Kano.
To ka san fitar a wannan kalami da shi Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya furta, tuni ita jam'iyya mai mulki ta APC a mataki na ƙasa ta mayar da martani ga waɗannan maganganu na shi Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Babu shakka ta yi Allah wadai da waɗannan kalamai nasa.
A cikin kunshin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labaran jam'iyyar ta ƙasa, wato Felix Morka, da yake martani akan waɗancan kalamai na Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma aka raba ta ga manema labarai.
Sanarwar da take ganin kamata a ce shi tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya mai da hankali wajen lalubo dukkanin wata hanya ta lumana domin magance rikicin da ya dabebe masarautar Kano.
Har ila yau ita kanta fadar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ta yi watsi da wancan zargi da Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ta bayyana shi a matsayin wanda ba shi da tushe ballantana makama wancan kalami nasa.
Ita ma sanarwar da ta fito daga fadar gwamnatin domin barranta kai akan wancan zargi da shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yayi, ta nisanta kanta akan duk wani yunkuri na haddasa rikici a duk wani sashi na ƙasar nan da shi shugaba Tinubu ke jagoranta.
Kasan Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wannan kalami ne yayin da ake ƙaddamar da wani aiki wanda gwamnatin jihar Kano ta samar da shi na titi mai tsawon kilomita 80 da wani abu.
A can yankin ƙaramar hukumar Madobi ba, mahaifarsa kenan.
Wanda ya kuma kyautu mai sauraro waiwaye a dan tafiya, in ji Malam Bahaushe.
Wannan mutane a siyasance muna murna domin sun fada hannun da za su daɗa halakar da su a jihar Kano. Domin duk wani mutumin kirki a yau a jihar Kano yana tir da abubuwan da suke faruwa. A siyasance muna murna sun fada hannun da za su daɗa halakar da su a jihar Kano. Domin duk wani mutumin kirki a yau a jihar Kano yana tir da abubuwan da suke faruwa. A siyasance muna murna, amma a matsayin mu na 'yan kishin ƙasa na shugabanni ba ma jin daɗi, domin irin wannan zai iya kawo fitintunu. Waɗansu ma suna cewa so ake yi su shigo da fitina, shikenan a ɗauki mataki akan gwamnatin jihar Kano. Kamar na so ku sani cewa su ma su sani dokar da take a ƙasa yanzu, ko ka sa su ta da matan sai gwamna yana da yana aiki. Ba wai ci da shi za ba. Wannan shine doka ta ƙasa wacce da yawa ba su sani ba. Amma da mu addu'ar mu musamman lokacin sallar nan shine duk mutumin da yake neman ya cutar da NNPP ko gwamnatin NNPP ko a ina take, muna addu'a Allah ya kiyaye ta, ya kiyaye mu gabaki ɗaya. A matsayin da irin abin da suke mana, sai mu ce watakila gara ma a sami a yi mutuwar kasko da su. In an mutuwar kasko, in ya so a ga wanda zai fara tashi.
To kaji kalaman tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma jagoran jam'iyyar NNPP a ƙasa baki ɗaya, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ila yau.
A ɓangaren matasa, Salisu.
Wato na jam'iyyar APC Maja.
Mun karɓi bakuncin shugaban gamayyar na ita wannan ƙungiya ta matasan APC Maja, wato Injiniya Musa Mujahid Zaitawa.
Ya yi takaicin cewa a lokacin da suke tsaka da gwagwarmayar yaƙi da kalaman ɓatanci a tsakanin 'yan siyasa, sai gashi kuma an jiyo irin waɗancan kalamai daga bakin madugun Kwankwasiya da ke alama da tunzura al'umma da kuma haifar da rashin zaman lafiya a jihar Kano.
Domin wannan kalamai, idan hukuma da jami'an tsaro da hukumar shari'a ba ta ɗau mataki akan wannan mutum ba, ya tabbata cewar akwai wanda suka fi ƙarfin doka, domin kalamai ne wanda in muka yi la'akari da abubuwan da suke faruwa a ƙasashen duniya, za mu ga irin wannan kalamai sun haifar da tunziri a ƙasar wanda tsakanin ƙabilar Hutu da Tutsi, wanda ya haifar da yaƙin basasa. Kuma kasancewar irin waɗannan shugabanni wanda suka jagoranci jihar Kano ta rufa masa asiri, muna mamakin mu ji kalamai suna fitowa daga bakin shugaba wanda ya taɓa zama gwamna da gwamnati al'ummar jihar Kano suka goya masa baya, ya shekara 4 ya ƙara zama yana wakiltar Kano a matsayin defense minister, ya wakilci jihar Kano a matsayin advisor a Darfur, ya ƙara dawowa ya zama gwamna a jihar Kano. Bayan ya gama gwamna da rigar Kanawa, ya tafi sanata a Kano Central da rigar 'yan jihar Kano. A ce yi yaransa ya zama gwamna a jihar Kano, sannan sakamakon tukwicin da zai wa al'ummar jihar Kano a wannan lokaci, muna amfani da wannan dama mai kira ga hukumar tsaro da jami'an tsaro. A yau ita ce ranar yaƙi da kalamai na hate speech.
Da fake news ta duniya wacce Majalisar Ɗinkin Duniya ta sahale, mu ja kunnen wannan jagora Rabi'u Musa Kwankwaso da hawainiyarsa ta kiyaye ramar dimokuraɗiyya ta duniya. Kuma za mu miƙa wannan ƙorafi gaban Amnesty, hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ta zo jihar Kano domin kawo ɗauki akan wannan mutum wanda yake neman haifar da rashin zaman lafiya a arewacin Najeriya da jihar Kano.
Injiniya Musa Mujahid Zaitawa kenan, shugaban ƙungiyar gamayyar matasan jam'iyyar APC, wato APC Maja
a arewacin Najeriya ba, ƙwarai da gaske. To Adamu, ƙasar rikicin siyasa Baya karewa.
baya karewa.
Kuma idan ka ɗauko tushen wannan rigima da a yanzu haka muke tsaka da fuskanta a jihar Kano, magana ce kusan shekaru 8 baya tsakanin shi tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso
da magajinsa, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje,
wanda shi ma ya shafe shekaru 8 a kujerar gwamnan jihar Kano. Kwatankwacin irin wannan rigima ce ke faruwa a jihar Rivers tsakanin tsohon gwamna Nyesom Wike da kuma gwamna mai ci Siminalayi Fubara.
Wanda kuma ka san Salisu, tuni wannan rikici na siyasa tsakanin nasu su biyun ya yi sanadiyar rasa rayuka a daidai wannan lokaci har mutum huɗu tare da wasu da suka jikkata da dama.
Daga ciki akwai jami'in ɗan sanda guda ɗaya kamar yadda rahotanni ke tabbatarwa, da kuma wani jami'in sa kai, duka dai a lokacin da waɗansu matasa da suka mamaye headquarter ƙananan hukumomi da dama domin tabbatar da wa'adin shugabannin ƙananan hukumomin jihar 23 ya ƙare.
Kasan gwamnan ya ba da umarni ne na cewar ya sauke dukan waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi.
A ranar Talata da ta gabata kenan, jiya kenan ko?
Tare da ƙoƙarin miƙa sunayen waɗanda yake gani za su ja ragamar waɗannan ƙananan hukumomi kafin lokacin kuma da za a samu a gabatar da zaɓe.
Wanda kuma tun a ranar Litinin aka ce an shiga zaman ɗarɗar a wannan jiha akan wannan dambarwa ta shugabannin ƙananan hukumomi.
Wasu daga cikin waɗannan shugabanni da aka sauke ana ganin suna karkatar da shahadarsu ne kai tsaye ga shi tsohon gwamna kuma ministan babban birnin tarayya Abuja, wato Wike.
Kasan kuma akan hakan akwai wata doka da majalisar dokokin jihar ta kwaskware domin ƙara wa waɗannan shugabannin ƙananan hukumomin wa'adi, wato su zaɓaɓɓu kenan.
Dokar da za a iya cewa shi gwamna tuni ya fatali da ita kenan domin kawo ƙarshen waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi.
A tun da tuni ya riga ya rantsan ma da shugabannin riko, Adamu, ai kaga magana ta ƙare. To irin wannan rikici dai, Adamu, tsakanin ubangida da yaransa, kaga ko a makoci a jihar Kaduna ai kaga ana nan an fara fafata
tsakanin shi gwamna Uba Sani da kuma wanda ya gada, wato Malam Nasir El Rufa'i.
Dududu ƙasar shekara guda.
Ai su an kai kwana 100 ne ma aka fara.
Aka fara ko? Kaga dai iya gata ana ganin idan akwai ɗan lelan shi tsohon gwamna El Rufa'i to bai wuci sanata Uba Sani ba.
Ta ai yawanci makamancin irin waɗannan ne, Salisu, zaka ga a mafi yawa jihohin zaka ga ake samun wannan.
Babu shakka Adamu, tunda shi ma ai tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ana ganin bashi da wani ɗan lele da ya wuce shi Ganduje.
To kuma shi ma kansa shi Wike da shi Fubara ai zaka ga tafiya ce ba ta yanzu ba. Mu leƙa zauren majalisar dokokin nan jihar Kano.
Inda muka je Honorable Zakariya Abdullahi Nuhu da ke a matsayin bulaliyar masu rinjaye a majalisar dokokin ke bayyana irin aikace-aikacen da ya yi a cikin shekara guda da zaɓarsa, tare da yin albishir ga al'ummar ƙaramar hukumar Gabasawa da yake wakilta kan irin tanadin da ya musu domin ci gaban yankin.
Daga zuwa na kawo aiki a ƙaramar hukumar Gabasawa na sama da miliyan 300 da wani abu. Daga zuwan mai girma gwamna ya sa mana muka kawo constituency, kuma bayan constituency akwai official intervention da na kawo a ƙaramar hukumar Gabasawa, sun amfana. Kuma ina musu albishiri, akwai aiki na sama da miliyan 400 don Allah Ubangiji ya yarda zan kawo musu abinda aka rasa gine-gine. Kuma mun duba mazaɓun ƙaramar hukumar Gabasawa ƙwarai da gaske, mun tattaɓa ko'ina inda ma ba mu taɓo ba. Muna fata a wannan shekara ta 2024 in Allah ya yarda za mu ci gaba da taɓo su. Mun yi masallatai, mun yi islamiyoyi, mun yi drainage, mun kawo sololi, mun sa, mun ba wa mata da matasa da dattijai jari a ƙaramar hukumar Gabasawa. Ina alfahari da wani empowerment da na yi na nakasassu, wanda na zaɓo nakasassu a ƙaramar hukumar Gabasawa imanin mutum 1,000, na ba su buhun shinkafa 10 kg da kuma ɗan abin da za su je su cefanen sallah.
Honorable Zakariya Abdullahi No kenan, bulaliya a ɓangaren masu zartarwa a majalisar dokokin jihar Kano, wanda kuma ina ga bari mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Dalansu Muftahu Sani Shehu, wanda aka fi sani da ɗan duburmur ambasadan zaman lafiya na
a wannan karamar hukumar Dalan ba. Yabawa yake ga wani ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Dala da dukkanin 'ya'yan Kwankwasiya masu kai kawon ganin tabbatar da ci gaban wannan yanki nasu na ƙaramar hukumar Dala.
Na fito in yaba gamji ɗan ƙwarai mai Allah Honorable Alhaji Aminu Mamman Yaro, tare da yabawa jagorori da shugabanni na karamar hukumar Dala da daddara goyon baya ga mai girma shugaban mu jagora Alhaji Ɗeba Ahmad Mai Tare, da mai girma ɗan majalisar tarayya Alhaji Ali Madakin Gini, da masu girma kwamishina Alhaji Ibrahim Namadi, da mai girma Alhaji Lawan Usaini, da masu girma SR da MD na karamar hukumar Dala.
Amma wannan bai yi wuri batun yanzu ka zo kana magana ɗan takarar shugabancin karamar hukuma.
Ai ni wakilin talakawa ne na karamar hukumar Dala. Sun aiko ni in jaddada cewa suna tare da Alhaji Aminu Mamman Yaro, shine halattaccen ɗan takara wanda suke so, domin irin zuciyar Imamu na Rabi'u Musa Kwankwaso da shi, irin zuciyar injiniya Abba Kabir Yusuf ita da shi, empowerment yake zuwa yana ba mata jarin awara, jarin ƙosai, injin markaɗe. Bai fa taɓa samun dama a siyasa ba, ya fito iya wannan kabakin alherin da kuɗaɗensa.
Amma idan kana faɗin haka, me zai hana su waɗanda suka amfana da waɗannan kabakin alkhairin kamar yadda ka ambata a ji su sun ɓara da kansu?
To ai in ka je karamar hukumar da ka ce duk murmur Najeriya International African Kwankwasiya, jakaran zaman lafiya na karamar hukumar, aini ne kowa takarda ke kawowa in zo in sanarwa da Alhaji Aminu Mamman Yaro lalle suna umartar sa ya fito ya takarar ciyaman, ku suke buƙatar sa ba shi yake buƙatar su ma.
Amma wani zai ce ka ƙyale mana tunda ku tsarin naku na Kwankwasiya an san yadda tsarin yake, idan lokaci ya yayi lokaci ya alƙalanci maimakon wannan maganganun na.
Wannan shi yake tabbatar maka cewa Alhaji Aminu shine halattaccen ɗan takara. Duk masu zawarcin wannan kujerar ina so ma ku yi wa Alhaji Aminu Mamman Yaro mubaya'a domin zai tafi da ku dubu bisa dubu ɗari.
A demokuraɗiyya kenan a jam'iyyar taku da ƙaramar hukumar taka ta Dala.
To ai tun ga huwar jamhuriyar farko zuwa yanzu babu jam'iyya ko shugabanci irin na Kwankwasiya da ake ba demokuraɗiyya dama, ai al'umma ne.
Muftahu Sani Shehu ɗan dumurmur Najeriya kenan na Kwankwasiya daga yankin ƙaramar hukumar Dala.
To Adamu, ina ganin mu karkare shirin da ɗaukan saƙon shugaban riko a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa.
Wato Honorable Kabiru Ibrahim Ɗanguguwa.
Saƙo ne na taya murna ga jagororin jam'iyyar NNPP da ma Kwankwasiya kan bikin murnar babbar sallah da muke tsaka da gudanarwa.
Haɗi da taya gwamna murnar cika shekara guda da shan rantsuwa a matsayin gwamnan Kano.
A madadin al'ummar karamar hukumar Dawakin Tofa, muna yi wa jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya, Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, barka da sallah. Muna yi wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Kwamarar Aminu Abdulsalam Gwarzo, barka da sallah da kuma murnar cika shekara guda ana yin ayyukan alkhairi a jihar Kano. Muna yi wa dukkanin jagororin jam'iyyar NNPP na karamar hukumar Dawakin Tofa da na jihar Kano da kuma kafatan al'ummar musulmin duk duniya barka da sallah, da fatan Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mu ga sallolin baɗin baɗaɗa.
Malam Kabiru Ibrahim Dan Guguwa kenan, shugaban riko a karamar hukumar Dawakin Tofa, wanda kuma Adamu ina ganin da wannan zan bakar da masu sauraro domin yin sallama.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To masu sauraro, a madadin shi Salisu Baffayo da muka haɗu gabatar da shirin da sauran taimakon abokanan aiki Abdullahi Dalhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman Sagagi, Nasir Salisu Zango shine jagoran shirin, nake cewa salamu alaikum, mu huta lafiya.